Dai abin da muke buƙata kullum, kudancin Najeriya, tsarin ɗa'arsu da tarbiyyarsu da biyayyarsu da suke shugabanni yana da bambanci da namu na mu dinga samun nasarorin da muke hangen suna yin su suna samu. Cikin yardar Allah, in dai aka zama masu ɗa'a tun daga team ɗinka, ka zama mai tarbiyya da mutunta coaches ɗinka da shugabanninka, ka zama mai ɗa'a, mai biyayya, ba munafunci, ba zagin wancan, ba raina wancan. To wannan shine abin da zai zo ya bayar da nasara. Wannan kuma tarbiyya ita za a gaya wa 'yan bal har kullum: ku ne shugabanni, ku kuke coaching, ku kuke managing na club ku, ku kuke kashe kuɗi ba dare ba rana. To wannan tarbiyyar da ɗa'ar sai kun tabbatar da ita ga 'yan wasan ku da suke cikin ƙungiyoyin ku, shine zai daɗa tabbatar mana da nasara da biyayya da kuma shugabanni waɗanda suke riƙe da ƙungiyoyin wasanni, musamman Sharu a Halan, yadda yake faɗi tashi kullum akan ya ga cewar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa an bayar da haɗin kai. To wannan na tabbatar ba ƙaramin namijin ƙoƙari yake yi ba.